Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. A yau shirin zai leƙa Jamhuriyar Nijar, inda bayan da aka koma makarantun boko a faɗin ƙasar, marayu da dama sun shiga wani hali na rasa kayan karatu sakamakon rashin abin hannu da iyayensu mata ke ciki. Lamarin da ya baiwa wasu tsirarin matan da ke makarantun Islamiyyar da iyayen marayun ke ɗaukar karatun addini yin dabarar haɗa kuɗaɗe don sayan kayan karatun da suka taimaka wa marayun. Daga cikin kayayyakin da aka saya wa waɗannan marayu akwai littattafai da alƙalumma, sannan jakunan saka kayan karatu har da kayan sawa na makarantun. Duk dai don rage wa iyayensu mata da ke kokawa da rashin samun tallafi ɗawainiyar da ke kansu. Shirin Rayuwata na wannan rana ya gayyaci Fatima Maharazu, wata uwa da 'ya'yanta suka samu wannan tallafi, da kuma Malama Rashida Adamu, ɗaya daga cikin matan da suka yi ruwa suka yi tsaki wajen haɗa tallafin. Amma kafin nan, bari mu saurari wannan rahoto da Hauwa'u Haliru Gwangwazo ta haɗa mana a kai.
Rayuwata.
Khalid Yahuza Abdu da Yusra Isufu da suka samu wannan tallafi sun ce zai taimaka musu ainin wajen karatunsu.
Na samu sakot da ardos da kaye da uku da kiranyon ɗabi da bik ɗa guda, masha Allah, an gode. Har sakot na samu. Mun samu tallafin da za mu samu, mu gode ma Allah.
Sakwat, hijabi, arduwas, kayyuka guda da lakire da bik da crayon, gaskiya na ji daɗi sosai.
A nata ɓangaren, Hajiya Hauwa, wata uwa da marayunta suka samu tallafin, ta ce sun sha wahala sosai wajen ɗaukar ɗawainiyar karatun marayun, sannan ga matsalar ambaliyar bana da ta musu ɓarna.
Yanzu da su biyu ne nake gare ni nake kula da su, baban su ya rasu. Ka kula da karatun su, radda kana da shi ka ba da, radda baka da shi kuma kai haƙuri, haka nan ne. Eh, kuma ko su ma mushan lakwalin tunda sun san marayu ne kenan, suka ce a ba su kaza aka ce babu, kenan dole su hakura. Kenan sai ina da shi nake ba shi, in ba da shi wallahi sai hakura. Saboda mu yanzu ga ruwa ma da aka banna mu har wurin zaman ma duka ko ina namu ma ya lalace.
Shugabannin ilimi irin su Malam Mahamuda Rabi'u sun yaba sosai da wannan tsarin na iyaye mata, wanda ya ce irin wannan zai taimaka wa karatun marayu har sai sun ji tamkar ba su rasa iyayensu ba.
Yanayin kayan lakwal ɗin nan sai a hanto mahiya da akasari babu hali akan wannan, tunda muna lura muna gani muke karantar da su, saboda kuɗin kojes ko kuɗin littafi yaro sai a haramta mashi karatun lakwal, daga nan lakwal ɗin shi ta riga ta tsaya. Kuma an tallafa ma rayuwarsu wanda za su tabbata cewa wanga kayo kowa zai farin ciki kamar baban shi ne yana raye ya sai mashi.
Waɗannan mata dai sun sha alwashin ci gaba da yin ƙoƙari don tallafawa marayu.
RFI.
To a gaida Hauwa'u Haliru Gwangwazo da wannan rahoto. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawa ta da Fatima Maharazu, wata uwa da 'ya'yanta suka samu wannan tallafi.
An baya sakonta da kayika, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Ya kuka ji da irin wannan tallafi?
Wallahi mu dai muna godiya, mun ce Allah ya saka da alkhairi ƙungiyar da ta ba da wannan kaya, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara buɗi. Na dai tallafi ne kenan wanda aka ɗauka na marayu, shi yasa aka ba da kenan, kuma godiya muke yi.
Marayu nawa gare ki?
Misali ina da maraya bakwai ga hannuna, nike kula da karatunsu. Bakin gwalgwado abin da Allah ya ba da shi ne ake ba su kenan, shi yasa.
Kina sana'a ne?
Eh, ba lahi, ana taɓa sana'a. Ana da firigo haka ana aika da ita, shi yasa.
Wasu irin matsaloli kuke fuskanta dangane da karatun yaranku?
Matsaloli ba a cewa babu matsaloli, akwai matsaloli. Akwai wani lokaci kenan idan yanzu ga mun shigo cikin sahi ne kuma aka yi rantare kenan, halin kasuwancin mu ba ya ja. Tunda yanzu kenan kowa ya san sahi ne, abin da muke sana'a da shi ba ya ja, kuma za a tura ɗaya a ce su je su kawo wani kuɗin kojes wani menene. To haka nan bakin gwargwado kenan sai mu ce ma madanin su sai haƙuri, sai da Allah ya ba mu mana iya sai mu ba su.
Abin da ka ba da shi ne naka, ‘yan uwana, mu ji tausayin maraici na maraya.
Allah sarki.
Share hawayen ‘yan yaran da ba Gun Allah, su ma Allah na ƙaunar su, mutuwa ce ta raba su. ‘Yan uwa, mu ji tausayi tana wuyan kowa.
Mu ji tausan marayu.
Mu ji tausan marayu.
Mu ji tausan marayu.
Mu ji tausan marayu.
Abin da ka ba da shi ne naka, ‘yan uwana, mu ji tausayin maraici na maraya.
Allah sarki.
Shara wayan ‘yan yaran da ba iyaye, ranar da babu kai a kula naka. Su ma da iyayen nan nasu mutuwa ce ta raba su, ‘yan uwa, mu ji tausayi tana wuyan kowa.
Abin da ka ba da shi ne naka, ‘yan uwana, mu ji tausayin maraice na maraya.
Allah sarki.
Share hawayen ‘yan yaran da ba iyaye, ranar da babu kai a kula naka. Su ma Allah na ƙaunar su, mutuwa ce ta raba su.
Masu saurari, waƙar marayu kenan kuka saurara daga bakin Aliyu Nata, da fatan Allah ya kawo sauƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin rayuwata da Malama Rashida Adamu, ɗaya daga cikin matan da suka yi ruwa suka yi tsaki wajen haɗa tallafin da aka baiwa waɗannan marayu a jamhuriyar Nijar.
Ekes ɗin da muke yi ta ƙungiyar malamai mata. Kenan duk kowane ƙarshen wata kowace malama tana ba da jikka uku uku. Kenan su ne muke samu mu tattara da abin da muka samu ga hannun al'umma, sai mu haɗa mu yi ma yara ɗan ihsani kamar lokacin komawa makaranta insha Allah.
To kamar da me da menene ake samu?
Yanzu an samu kamar kayan rantire, an samu sak, an samu kayyuka, an samu turos, an samu bikinoni da hijabai hakan ga 'yan mata insha Allah. Saboda mun yi tunanin uwaye mata dama su ne suke da kwaramne. Maza sun saka mama ayyuka gaskiya sosai uwaye mata. To saboda haka muka gani, muka haɗu, muka yi nazari, sai muka ce to ya kamata mu ɗan samu abin da muka ba ko da na yaro guda guda aka ba mutum an rage mashi insha Allah.
Me za ku ce wa sauran al'umma tunda ga alama akwai marayu da yawa kuma ba dukansu za su samu wannan tallafi ba?
Eh, gaskiya muna kira ga dukkan al'umma na garin Maraɗi wanda Allah ya hore ma, ko ƙungiyoyi wanda suke tallafa ma wasu ƙungiyoyi wanda suke ƙasa gare su, ko kuma masu hannu da shuni. Insha Allah muna kira gare su in wannan sako ya kai gare su da su taimaka mamu da abin da za mu ɗauka kamar yaro 1000 ba insha Allah.
Ɗazu kin yi batun maza da ke sakarwa mata ragama. Ana iya cewa baya ga waɗanda suka rasu, wasu daga cikin masu ran ma sai a hankali?
Gaskiya wani namijin yana raye ne sunan yana raye. Saboda in ya mutu ma a ga tausanki a taimaka maki. Amma maza suna raye da dama gaskiya sun bar mata da ayyuka sosai, musamman ɓangaren karatun yara. Yara uwaye mata ne ke kaiwa suna komawa bisa ga wanga lamari. Mu muna gani sosai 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 yanda mata suke kula da ilimin ɗayansu. Inda mun samu mazan suna kama haka nan to wallahi da abin ya hi inda aka sani. Amma akasari gaskiya uwaye mata ne suke kaiwa da komawa cikin wanga lamari. Dukka uwaye mata suke ba da kuɗin kojes, uwaye mata suke biyan kuɗin Laraba ga makarantu. Dole mace in ba ta da ta ce ɗiyanta su zamana gida, kuma namijin yana zamana da ran shi bai mutu ba da lahiyar shi kuma yana kallo. Kenan haka nan bai dace ba. Uwaye mata su ne suke yanzu a je lakwal lakwal a gani. Uwaye mata ne ke gosulan zuwa kai kuɗin kojes, ba a ganin maza, ‘yan kaɗan ne maza. Kuma duk wadda kaga ta tai da kanta to ita ta ba da abinta.
Malama Rashida Adamu kenan, ɗaya daga cikin matan da suka yi ruwa suka yi tsaki wajen haɗa tallafin da aka ba marayu a makarantun Nijar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 99 0.
Tambaya a gare ku masu saurare, ya kuke kallon bajintar da waɗannan mata suka yi wajen tallafawa marayun da suka kasa komawa makaranta saboda rashin kayayyakin amfani? Wani jan hankali za ku yi wa masu hannu da shuni da ma ita kanta gwamnati wajen ba marayu da masu ƙaramin ƙarfi tallafin da ya dace, musamman ma a wajen neman ilimi? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman Hauwa'u Haliru Gwangwazo da ta taimaka wajen haɗa shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.